نستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Litinin, wanda ya dace da 9 ne wata musulunci, 8 da watan Safar, wata na biyu, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 12 da wata na 8, watan Agusta, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Adda'u wad-Dawa na bijimin malamin nan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullah, da wasu suka fi sani da Al-Jawabul Kafi liman sa'ala 'anid dawa'i shafi, wanda wannan shine darasi na 48 a jerin darussa da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin na Al-Furqan da yake wannan unguwa ta Tudun Morai a wannan gari na Tawa a wannan ƙasa ta Niger. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya tabbatar da mu akan wannan aiki har zuwa mutuwa. Muna roƙon sa ya sanya ikhlasi a cikin zukatanmu kuma ƙara mana juriya da haƙuri a rayuwa. A satin da gabata mun yi bayani ababen da malam ya jero muna akan abin da ya shafi tasirin zunubai da suke sanyawa. Kusan mun karanta ababe guda bakwai, wanda yau za mu tashi a athar na 10 cikin atharil ma'asi, na takwas afwan. Asar na takwas za mu tashi akai da ikon Allah subhanahu wataala. Malam ya ce wa minha, na daga cikin ai tasirin sabon Allah da yawaita zunubi da yake jawo wa dan Annabi Adam, hirmanu ta'ati, shine a haranta masa yin da'a wa Allah. Na daga cikin tasirin mummunan tasirin da sabon Allah da yin zunubi yake jayo shine haranta wa dan Annabi Adam yi wa Allah da'a. Malace falau lam yakul lidhanbi uquba, da a ce zunubi saban Allah baya da wani sakamako ko wani uquba ko wani hukunci, illa an yasudda an ta'atin takunu badalahu, face sai wata hanya ce da yake katange, illa an yakuna, illa an yasudda, sai dai kawai ya katange ya taushe, an ta'atin takuna badalahu, game da yin da'a wa Allah subhanahu wataala a matsayin marmakon wannan abin. Abinda malam yake so ya ce muna a nan shine cewa a duk lokacin da mutum ya aiwatar da zinubi, to wata ukuba ce ta wani aikin alkhairi da ya kamata ya aiwatar, sai aka hana sai yin wannan aikin alkhairi, sai ya sauya sa da mummunan aiki. Na fatan mun fahimta jama'a, mun fahimci karatun. Da za a ce zinubi, sabon Allah bai da wata ukuba sai wannan ta haranta maka yi wa abun yin abun da Allah yake so zuwa ga abun da zai jayo hushin Allah subhanahu wataala, shi kadai wannan ukuba ce. Wannan azaba ce mai girma a ce Allah subhanahu wataala ya haranta maka yi masa bauta, kuma a masanya maka da wani abu Mummuna wanda ke sabon Allah subhanahu wataala. Sai ma da abun bai tsaya a nan ba, wa yaqta tariqa ta'atin ukhra, sannan kuma yin sabon Allah da ya zamanto dalilin taushe aikin alkhairi har aka aiwatar da sabon Allah, to kuma zai yanke, zai toshe wani aikin alkhairi, hanya da za ta kai ka zuwa ga aikata aikin alkhairi na daban. Ma'ana, idan mutum ya yi sabon Allah subhanahu wataala, to ka wani aikin alkhairi ne da ya kamata ka aiwatar baka yi ba, sai aka sauya maka shi da sabon Allah subhanahu wataala. To yin sabon Allah shi kuma yana kange mutum akan hawa akan wata hanya da za ta kai ka zuwa ga wa Allah subhanahu wataala da'a. Allah ya sa kuna fahimtar Hausar. Mun bai ta karatun ko? Sai ya ce fayanqati alaihi bizanbi tariqun thalitha. Haka kuma dalilin sabon Allah, zunubi da mutum yake aiwatarwa, hanya ta uku ma sai ta yanke, hanyar aikin alkhairi sai ta yanke, sai zamanto zunubin ne yake aiwatarwa, zunubin ne yake ƙara aiwatarwa. Thumma rabi'a, haka ma hanyar za ta sanya mutum ya aiwatar da aikin alkhairi sai ta ƙara yankewa dalilin wancan sabon Allah da kai na uku. Ma'ana, kana ƙara sabon Allah, to kuma kana ƙara nisa da yi wa Allah da'a, kuma kana ƙara yin nisa cikin zunubin ne. A duk lokacin da mutum ya aiwatar da sabon Allah, to ba shakka wannan sabon Allah zai jayo wani sabon Allah ne, kuma zai sanya ka nisanta da mi da yi wa Allah subhanahu wataala ibada. Ina fatan kun fahimci misalin ko? To wannan na daga cikin tasirin zunubi, 'yan uwa, wanda malam yana ta jan hankalinmu ne domin mu gano hadari da munin abin da mu nisanta. Ubangi subhanahu wataala ya taimake mu, ya ba mu dama da iko na nisantar sabon sa, innahu waliyyu wal qadiru ala zalik. Ba shakka ya kai uquba a ce dan Annabi Adam yana nisantar abotar Allah subhanahu wataala. Malik ya cewa fayanqati'u alaihi bizambi ta'atun kathira. Da wannan kuma ta dalilin sabon Allah ko kuma ta dalilin yawaitan zunubi da mutum yake yi, sai hanyoyin yi wa Allah da'a da dama ya rabu da su, sai da mutum duk yayi watsi da wata hanya da ake wa Allah subhanahu wataala da'a. Kullu wahidatin minha khairul lahu min ad-dunya wa ma 'alayha. Ladar da zai samu idan yayi wa Allah da'a, kowace daga cikin ladar ko yi wa da'an, yin aikin da'ar, khairul lahu min ad-dunya, shine yafi alkhairi wa gare sa game da abasa duniyar wa ma fiha, da kuma abin da ke cikin duniyar. Kusan akwai ayyuka na alkhairi wanda yin su yafi a baka duniyar da abin da ke cikin ta. Girman lada da Allah yake baiwa dan Annabi Adam da ya aiwatar da su yafi duniya da abin da ke cikin ta. Da daga cikin wannan ayyukan, jama'a, shine raka'atanil fajr. Ko kun fahimta? Raka'atanil fajr ya tabbata a hadisin shugaban halitta cewa raka'atanil fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mutun ya raka'a guda biyu bayan ketowa alfijiri kafin tayar da sallar subahin yafi a baka duk duniyan nan da abin da ke cikin ta. Allah ya sa kuna fahimta. Ka samu yin nafila raka'a guda biyu bayan alfijir ya keto kafin a tada sallar subahin, ladar da Allah zai baka yafi duniyar gaba ɗaya da abin da ke cikinta. Ina ba da mun fahimta. To idan mutum a ashe a nan mafhumul mukhalafan karatun, idan har na waye gari cewa ni da nake maganan bana cika samun raka'atan alfajr ko ban ma yin ta gaba ɗaya ma, to ashe in na bincika sai na gano akwai abun da nake wa Allah da Allah yake fusata Allah da Allah ya haranta min wannan alkhairi. Jama'a, kun fahimci karatun? Wannan shine abun da malam yake son ya gaye muna. Daga lokacin da mutum yake wasa baya iya yin aikin da Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba sa ladar da tafi duniya da abin da ke cikinta, to yana nuna cewa akwai abin da yake aiwatawa wanda wannan abun yake jayo hushin Allah da Allah ya haranta masa wannan da'ar. Mafhum? Tayyib. Malace wa hadha, misalin wannan fa, karajulin, kamar mutum ne, Akala aklatan, da ya ci wani irin abinci, aujabat lahu mirdatan tawila, da ya sabbaba masa, ya ja masa rashin lafiya mai tsawon zamani, yayi dogon lokaci yana fama da rashin lafiya. Mana'atuhu min iddati akalat, wanda wannan rashin lafiyan ya hana masa watan cin ababe masu dimbin yawa, atyaba minha, wanda wa'annan abubuwan na abincin sun fi wancan abincin daɗin da ya ci. Mutum ne zai ci abincin da abinci ɗaya wanda wannan abincin zai ja masa rashin lafiyar da ya haranta masa cin abubuwa da dama, wanda wannan abun sun fi wancan abincin da ya ce har ya sa ya rashin lafiya daɗi. A tankasan mala akwai magana nan ko? Shi yasa mu dinga sa tunani muna hararo abin da malam yake so mu gano. A ce ga abinci guda ɗaya wanda wannan abincin ya sa ka rashin lafiya, bayan rashin lafiya kuma ya jayo ba ka iya ci duk wani abinci mai daɗi wanda ya fi wancan abincin daɗi. To kamar saban Allah ɗaya yana jayo Allah ya haranta maka ayyukan alkhairi masu ɗimbin yawa. Mun bai ta karatun? Sai ce wallahu almusta'an, muna neman taimakon Allah cikin al'amarin, Allah ka taimake mu. Sai magana ta gaba, mala ya ce wa minha, wa minha tana ce wannan kenan da tara. Wa minha, na daga cikin tasirin saban Allah da kuma ukubar saban Allah, annal ma'asi tuqassiru al-umra, annal ma'asi tuqassiru umra wa tamhaqu barakatahu wala bud. Malati tabbas daga cikin ukuba ta saban Allah da tasirin saban Allah da yake wa dan annabi Adam shine saban Allah yana jayo ragewar shekaru rayuwa ta dan annabi Adam. Yin saban Allah na sanya Allah ya rage maka kwanakinka a duniya. Wa tamhaqu barakatahu, kuma saban Allah na tafiyar da albarkar rayuwa. Wala budda, kuma ba makawa haka tana faruwa. Sai ce fa innal birra kama yazidu fil umr, kamar yadda aikin alkhairi, nagarta, da'a wa Allah yana ƙara wa rayuwa, yana tsara tsawon kwanaki. Fal fujuru yuqassiru al umr, haka ma saban Allah yana jinkirta, yana takaita, yana rage rayuwar dan annabi Adam. Sai malaci amma wa qad ikhtalafa an-nasu fi hadha al-mawadi, malamai sun ƙara wa juna fa'inta, sun ƙara wa juna sani akan wannan maganar cewa saban Allah yana jayo Allah ya rage wa ɗan annabi Adam shekarunsa. Wannan maganar malamai sun yi saɓani, sun ƙara wa juna fahimta akan wannan, me ake nihi akai. Sai malai ce faqala ta'ifa, wasu daga cikin malamai suka ce, idan da malai ce qad ikhtalafa an-nasu, bayani ayyuhan nasu ba, ana nihin malamai, ba ana nihin ayyuhan nasu ba kadai masu wanke goma su sa biyar, ana nihin masu kwana dare suna bincike. Hukun bai ci karatun su malai yake magana. Sai ta faqala ta'ifa, wasu daga cikin malaman, wasu tawaga daga cikin malamai suka ce nuqsanu umri al-asi huwa dhahabu barakati umrihi wa mahquha alayhi, wa hadha haqqun wa huwa ba'd ta'thir al-ma'asi. Wasu suka ce abin da malai, abin da ake nihi da rage shekaru shine Allah ya tafiyar da albarkar rayuwar gaba ɗaya, ya sanya albarkar mutum yayi ta abartaye, ko kuma ta kawai cikin bartaye, kawai bartaye ne yake. Eh, shine maganar mu yi adalcin tsantsa. Mutum yana an cire albarkar rayuwa, ba wata albarka ta tare da rayuwarsa. Wa mamhaquha, sannan kuma an tafiyar da albarkar, an tafiyar da albarkar baki ɗaya, sai zaman to rayuwar babu albarka cikin ta, kuma babu an tafiyar da albarkar a ciki, ba yadda za a yi albarka. Wa hadha haqqu malati, wannan gaskiya ne, ba shakka hakan tana iya faruwa. Sabon Allah na sanya Allah ya cire albarka cikin rayuwar mutum, har mutum yayi wasu shekaru kuma gashi nan bai wani abun a zo a gani ba. Sai mutum ya shekara 50, shekara 60, amma kuma ka gansa inda za a iske yaro dan shekara 16, dan shekara 20, a nan za a tarar da shi. Kaga ai babu albarka a nan. A kama ka da yayi a bakin gari, babu albarka, babu albarka a nan, ko ba ka ba ne?
Na wani concert da ya kama wani lattizo tare da ƴan ƙwaya, yara yara suna bushe ƙwaya, sai aka kama shi da su aka je komisariya. Komisar ya tambaye lattizan, kai baba, yanzu da gema da hurhurarka da hurhura kuma ka ta cikin yara kana shan ƙwaya, me ya kaka da wannan? Yace lalacewa, lalacewa. Kuma ai wannan gaskiya ce. Kaga an tafiyar da albarkan ne, sai zamanto abokanansa shine waridiyarsa da jikokinsa, ana tambada, a tambada za a kare, ina ka fito tambada da daga tambada. To wannan sabon Allah ke haddasa wannan, Allah ya kare mu. Sai malai ce wa qalat ta'ifa wa huwa ba'du ta'thir al-ma'asi. Ba shakka wannan fa tasirin sabon Allah ne, tasirin sabon Allah ke jayo wannan. Wa qalat ta'ifa, wasu ga cikin tawaga suka ce, cikin malaman kenan, bal tunqisuhu haqiqatan, suka ce a'a, su a tasu fa'inta da nasu tunani da abin da su suka hararo cikin wannan maganar shine saban Allah yana rage shekarun mutum kai tsaye. In Allah ya rubuta maka shekara 80 a duniya, dalilin sabon Allah kana kai shekara 60, ba za ka yi 80 ba. Su suka ce haka suke fahimta. Da za ka yi shekara 100 a duniya, sai zama to kana sabon Allah, to sai a maka shekara 70, an cire maka shekara nawa? Shekara 80. Duk da akwai ayoyi da nassi da cewa Ubangi subhanahu wata'ala da shekara 5,000 kafin halittar sama da ƙasa Allah ya zartar da komai na rayuwa. To ya za a canza ababe? Wasu ka ce ai to ga nan ya faru da annabi Dawud, lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, Ubangi subhanahu wata'ala ya matsar masa duk zuriyarsa baki ɗaya, sai da yaga kowa cikin zuriyarsa. Malam Zaidu, annabi Adam ya ganka, gaba ɗaya diyansa sai da Allah ya nuna masa su baki ɗaya. Sai ya hango wani daga cikin diyan, sai ke tambayar Allah, wannan waye? Sai aka ce dan ɗanka ne annabi Dawud. Sai tambaye Allah, Allah shekara nawa za yi a duniya? Sai Allah ya ce duk dudu shi ka zai shekara ne 40 a duniya. Sai ko 60 ne ko 40 ko 60. Sai ce Allah, ni nawa zani a duniya? Sai aka ce za ka shekara 1000. Allah ce zai shekara 1000. Sai ya ce ma Allah, to a cire ke 40 ko 60 cikin nawa shekarun a ƙara masa. Lokacin da annabi Adam ya shekara 1000 ba 60, sai mala'ikan mutuwa ya zo amsa rayuwarsa. Sai ya ce wa mala'ika, a ni shekara 1000 Allah ya ce zan yi, kuma ni sauran shekara 60. Sai ce ka manta cewa ka bai wa ɗanka shekara 60? Sai ce ya shi aka yi haka, ya shi aka yi haka. Kaga shi ne annabi ke cewa nasiya Adam fa nasiyat dhurriyyatuhu. Annabi Adam ya manta, sai zuriyarsa suka yi mantuwa. Annabi Adam yayi musu, sai zuriyarsa suka manto masu musu. Ina fatan mun fahimci karatun. Dan haka suka ce a'a, Allah yana rage shekarun ne hakikatan, domin shekarun ba duka ba ne Allah subhanahu wataala sai da mala'iku sun yake ya abun nan kinsu ana ƙara wasu. Suka ce suka fahimta kama tun kisur rizqa, kamar da kasan saban Allah na rage arziki da muka misalta a sati wancan cewa da Allah zai kaddara zai rubuta a littafinsa cewa zaka dinga samun jika 100 a kullun, sai zama to kana saban Allah, to Allah zai mita jika 40, an cire nawa? An cire 60. To yadda kaga hakan tana faruwa cikin arziki, haka ma tana faruwa a cikin shekaru. Suka ce faja'ala Allah subhanahu lirrizq lilbarakati fi rizqi asbaba. Sai Allah ya sanya wa neman arziki ko arziki na da albarkar arziki ta da dalilai kathiratan masu yawa, to kathiruwa da take ƙara ta, wa taziduhu da kuma take ƙara wa albarkar, take ƙara asbabukin kuma take ƙara albarkar arzikin. Ma'ana Allah ya sanya wa arziki, Allah ya sanya masa albarka, hanyar samun albarkar arziki da dama. Allah ya sanya hanyoyin samun albarkar arziki na da yawa. Akwai hanyoyi na samun albarka ta arziki suna da yawa. Na daga cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi suke cewa duk wanda yake son Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita masa cikin arzikinsa a kuma ƙara masa rayuwarsa, falyasil rahimahu, to ya dinga sada zumunta.
Suka ce ai sada zumunta na daga cikin abun da ke sa Allah ya ƙara wa mutum arziki, kuma yana sanya Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ƙara shekaru. Ina fatar mu fahimta. Daka Allah ya sanya albarkar dukiya tana da abubuwan da suke jayo dukiya ta samu albarka ko daga ciki akwai ciyar da su. Ma naqasat malum min sadaqa, dukiya ba taɓa ragewa ba dan ana bayar da ita, bal tana sanya albarka ne a cikin ta. Walil barkati fil umri asbab, haka ma samun albarkar rayuwa na dalilai tukathiru da take ƙara ta, wa tazidu ta kuma take ƙara albarkar rayuwar. Rayuwa akwai ababe da dama da suke ƙara albarka a ciki. Daga cikin malin yake cewa akwai ta'a wa Allah subhanahu wataala, wanda wasu na da mummunar na da fahimta wadda ba wannan ba. Ina ba da mun fahimci faqarin ko malai ce qalu, sai malamai suka ce wala tamtani'u, a wani tana kuma wala tumtana'u ziyadatul umri bi asbabin kama yunqasu bi asbabin. Daka ba a hana ƙara rayuwa, ƙarin rayuwa baya hanuwa bi asbabin, saboda wasu dalilai, kamar da ƙarin arziki, kama tunqisur rizqa, kamar da yake arziki. In har arziki zai ƙara, in har sada zumunta zai ƙara wa mutum arziki, to ba shakka shi ma sabon Allah na daga cikin abin da ke jayo raguwar shekarun mutum. Ina fatar mun fahimta. Fal arzaqu, wala ce kaga arziki, wal ajalu da kuma ajalin mutum, was sa'ada da kuma jin daɗin rayuwa, was shaqawa da kuma tabewa wahala, was sihha da waraka lafiya, wal mard da kuma rashin lafiya, wal ghina da wadata, wal faqr da talauci, wa in kanat bi qada'ir rabbi azza wa jalla, koda ko suna akan ƙarƙashin watan hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala, fa huwa yaqdi ma yasha'u bi asbabin ja'alaha mujibatan li musabbibatiha muqtadiyatan laha. Koda wa'annan ababen gaba dai, da arziki da ajali da jin daɗi da wahala da lafiya da rashin lafiya da wadata da talauci, duk da cewa suna ƙarƙashin qada'i, hukuncin Allah, Allah ne ke kaddara wannan, to shi Allah fa huwa yaqdi ma yasha'u, shi Allah yana zartar da abin da ya ga dama, amma bi asbabin, da wasu dalilai, ja'alaha, shi Allah ya sanya ta mujibatan, wanda suke sabbaba, li musabbibatiha, suke jayo dalilanta. Allah ya sanya arziki akwai abin da ke jayo sa ko waraka abin da ke jata. Mutum bai da lafiya zai je ga likita. Dan ka zo ka ga likita ya rubuto maka magani, baka sha maganin, shi kadai bai sanya ka samu lafiya ko haka ne? Wanda shi shan maganin da ganin likitan ba shi ba ne ke ka lafiyar. Wanda ke ba da lafiyar shine wa? Shine Allah. Sai Allah ya dan farar da samun lafiya da zuwa ganin likitan. Ganin likitan bai wadatarwan kuma sai an duba ka, an baka maganin. Baka maganin kadai bai sanyawa ka warke, sai ka sha magani. Kuma ba ci karatun kamar da ka san zuwa samun kuɗi baiwa ka zauna gida ka kwanta ka ce Allah ya ba mu, kuma baka ta kaje ma ba. Dole sai ka je kasuwan. Kuma in ka je kasuwan ma dole sai ka buɗe shago. In ka buɗe shagon dole sai ka kasa. In ka kasa kuma sai ka zauna ka jira. Haka ne? Amma kawai haka daga zaune gida kawai kuɗi su ba yadda za su shigo. To haka shi ma jin daɗi sai ka bi hanyoyin samun jin daɗi. Ba idan za ka kawai kaza kana son ka more, ka ji daɗi, ka taka mota, ka ɗinka shadda, ka sanya, kai wace ce, kai wace, kuma baka sana'a. Eh, ba shi turidu najaha wa lam taslik masilakahu. Yace inna as-safinata la tajri ala al-yabas. Eh, kana son jin daɗi, kana son ka more, a ce ka ci kai ka ga cin nasara, amma baka kama hanyar cin nasara ba. Yace inna safinata la tajri ala al-yabasi, ba yadda za a yi jirgin ruwa ya tafi saman kwalta, ba yadda za a yi. Dole sai mutum labudda bil akhdhi bil asbab. Kai da kasan ba yadda za a yi, kana son ka samu diya ka ki yin aure, kai kana son ka samu diya, kana so a dinga kiran ka baban wani, kuma ka ki yin aure, ta za ka samu diyan? Ko ka yi aure in ba kusantar mace za ka samu diyan?
Kallon ta kadai zai sa ta ɗauki ciki? Ba zai sanya ba. Kaga labudda bil akhdh bil asbab. To duk da cewa wannan samun arzikin da samun diyan da samun waye shi na a hannun Allah, amma Allah ya jingina wa'annan ababen da dalilai. In kana son diya, dole sai ka yi aure, kuma dole sai ka kwanta da ita. Haka ne ko? In kana son arziki, dole sai ka nemi jarin kasuwanci, sai ka yi kasuwanci, kuma sai ka zo kasuwan ka fake. In kana son lafiyar, dole sai ka je ka ga asibiti, ka ga likita ya baka maganin kuma ka sha. To wannan duka dalilai ne, sababba ne da Allah ya dan fara samu wannan da wance ne. Ko kun bai ci karatun? Masha Allah. Malace wa qala ta'ifa, zance na uku, ko suka ce a'a, ta'thirul ma'asi fi mahqil al'umri inma huwa bi an tafutahu haqiqatal hayati wa hiya hayatul qalb. Suka ce tasirin zunubi a cikin tafiyar da rayuwa, tafiyar da albarkar rayuwa, innama huwa bi an tafutahu haqiqatal hayat, shine mutun ya rasa haƙiƙanin abin da ake cewa rayuwa. Malaci abin da malake nihi a nan na cewa saban Allah na jayo mutun ya rasa, a rage masa shekaru, ba shekarun ba ne za a rage bidabti, a'a, za a waton za a mutun zai rasa abin da ake cewa haƙiƙanin rayuwa, domin rayuwa kala-kala ce. Ko kun baita? Rayuwa kala-kala ce, to abin da ake cewa haƙiƙanin rayuwar to zai rasa ta. Sai ce wahiya hayatul qalbi, ita ce rayuwa ta zuciya. Ita ce zuciya ta zamanto active, kullun tana cikin ta da alaka da wa? Da Allah. Duk zuciyar da bata da alaka da Allah, wannan zuciyar matata ce. To malam yana nufin cewa shekarun mutum za a tafiyar da su ta hanyar Allah ya sanya zuciyar ba ta rayuwa, sai zamanto babu wani haske a tattare da ita, ba wani hasken imani, ba ta sheki da kanshi da na masu imani. Kaga wannan kuma an cire albarkar rayuwar kenan ko? In har ya zamanto mutum bai da alaka da Allah subhanahu wataala, to an cire masa albarkar rayuwa. Mafhum? Malace ta'thirul ma'asi fi mahqil umri, tasirin sabon Allah cikin tafiyar da albarkar rayuwa, innama huwa bi an tafutahu haqiqatul hayati, shine tabbacin haƙiƙanin rayuwa ya kunce masa. Wahi hayatul qalb, shine rayuwar zuciya, zamanto zuciyar matacciya ce, ba haske a cikin ta. Sai zamanto ko bid'a ko shirka ko kafirci sun mamaye zuciyar, ba ta da alaka da sunna da tauhidi da kuma musulunci baki ɗaya. ولهذا جعل الله سبحانه الكافر ميتا. Da wannan Allah ya sanya duk kafiri matacce ne, ko da ka gansa yana rayuwa, in dai kafiri ne, to a doron ƙasa matacce ne. In kana son kaga wanda yake mataccen da yake tafiya a doron ƙasa, shine wanda baya bauta wa Allah. Duk wanda baya bauta wa Allah, komi katan cikin sa, komi katan kansa, duk da yake da manya-manyan diplom ne, duk da yake da manya-manyan mukami a duniya, to in ana neman gawa da take tafiya a doron ƙasa, wannan shine. Kun mai karatun? Saboda zuciyar matacciya ce, da shi ma matacce shi. Dama mutum yana rayuwa ne da zuciya, ba da gangan jiki ba. Mutum yana rayuwa da zuciya, ba da gangar jikinsa ba. Ina fatar mun fahimta. Amma da ce ghaira hayyin, shi kafiri matacce ne, ba rayayye ba. Kama qala ta'ala, kamar da Allah yake faɗa, amwatun ghairu ahya'in, su kafirai matattu ne, ba rayayyu ba ne. Su kafirai matattu ne, a mace suke, ba wata rayuwa tare da su. Duk rayuwar da babu Allah a cikin ta, to wannan rayuwar mai ita matacce ne. Ko da yana tunanin cewa yana rayuwa, to shi mutum ne matacce. Allah subhanahu wataala ya kare mu da irin wannan mutuwa, mutuwa ta zuciya. Malace fal hayatu fil haqiqati hayatul qalb. Tabbacin abin da ake cewa rayuwa a haƙiƙanin gaskiya, abin da ake cewa rayuwa shine rayuwar zuciya, rayuwa mai alaka da sunna, mai alaka da tauhidi, mai alaka da bautar Allah subhanahu wataala, mai alaka da addinin Allah subhanahu wataala. Tace rayuwa da take rayayye ake cewa rayuwa.
Duk zuciya da ke da alaka da wannan, to wannan gangan jikin rayayye ne. Wa umrul insani muddatu hayatihi, shi kuma rayuwar dan annabi Adam to shine tsawon rayuwarsa. Rayuwar dan annabi Adam, rayuwar mutum shine lokacin da yake rayuwa yake da alaka da Allah. Umrul insani muddatu hayatihi, mala ce rayuwar dan annabi Adam to shine lokacin da yake da alaka da Allah. A duk lokacin da baka da alaka da Allah, to wannan lokacin kana mace ne kawai, ba raye kake ba. Lokacin kake da rayuwa, lokacin da ka dawo tare da Allah subhanahu wataala, ka bisa so da kafa. Ina fatar mun fahimta. Falaysa umruhu illa awqata hayatihi billah. Malace abin da ake cewa rayuwar mutum shine awqata hayatihi billah, shine lokacin da yake rayuwa tare da Allah subhanahu wataala, yake cikin bin Allah subhanahu wataala, lokacin da yake yin abin da Allah yake so. A duk lokacin da mutum yake aikata abin da Allah yake so, to yana cikin rayuwa ne, yana raye ne. Amma daga lokacin da kake aiwatar da abin da shi Allah baya so, to malai ce kana matacce, mace kake a rayuwa matacciya ce, jikinka gangan jikinka matacce ne, watan an rage maka albarkar rayuwar. Daga fatilka sa'atu umrihi, abin da ake cewa lokacin rayuwar mutum shine lokacin da yake da mi alaka da wa? Da Allah. Lokacin da duk mutum ya shigo cikin masallaci zai ibada, yana cikin mi? Yana raye. Lokacin da kake ɗauke da Qur'ani kana karantawa, kana mi? Kana raye. Kana wa manzo Allah salati, kana mi? Kana raye. Kana tasbihi, kana mi? Kana raye. Kana takbiri, kana raye. Kana karanta hadisan manzon Allah, kana raye. Kana wa mahaifiyarka biyayya, kana raye. Kana duk wani aikin da Allah ya ce a aiwatar, kana yin sa, to kana rayuwa ne. Amma kana fita daga cikin tsarin abin da Allah ya ce a aiwatar, ka je abin da ba Allah ba ne ya ce a yi, to kuma ka mutu. Kun bashi karatun? Kaga yanzu ashe duk ɗan sholi matattu ne. Ba haka ba ne? Ba dai wanda yake da rai, duk matattu ne. Ko da kana ganin su da manya-manyan jiki kamar samudawa, to na banza ne, matattu ne. Saboda abin da ake cewa haƙiƙanin rayuwa shine lokacin da mutum yake batawa wajen bautawa Allah subhanahu wataala, shine haƙiƙanin rayuwa ta gaskiya. Sai mala ce falbirru wattaqwa watta'a tazidu fi hadhihi alawqat. Da haka aikin nagarta da jin tsoron Allah da kuma da'a wa Allah tazidu fi hadhihi alawqat, tana karuwa ne a cikin wayannan lokuta, allati hiya haqiqatu umrihi, wanda su ne haƙiƙanin rayuwarsa. Wala umra lahu siwaha, bai da wata rayuwa ko bai da wasu shekaru koma bayan wannan. Shekarunka su ne lokacin da kake wa Allah subhanahu wataala bauta. Yanzu kaga da mutum zai yi ibada, a ce misalin kullum kana sallah ta minti 10, ka hada da nafilfilinka duka minti 10, kaga awa nawa kenan? Awa 1. Je a hada da nafilfilinka da tasbihinka da arwallaka da komai, awa 2. Sai a ce mutum kullun yana da awa 2 cikin awa 24. To kaga awa 18 da zaka yi duka, in dai ba aikin ba wannan ayyukan ba ne na alkhairi, to a mace kake. To in zaka kilga duka, sai in ka kilga misalin awa biyu so awa 2 so 7, nawa kenan? 14 ko? Awa kenan ka anji ba? Awa biyu so 7, 14, biyu so 7, 14. Kaga idan ka ɗauka 14 so 4, suna za su 14 so 4, 50 da lissafi bai ce da kyau ba. Idan kai awa 14 kenan, kaga zai baka rabin wuni kenan ko? A awa a sati duka in aka tattara maka rayuwarka ta sati, adadin awoyinka na sati, sai ya zamanto duka sati na da awa nawa? Awa 24 so nawa ke da kwai? 24 so 7, 168.
To kaga cikin awa 168 da kai a sati, a mako, to awa 14 ne kawai kake raye. Kuma ta awa 14 ne kawai kake raye, sauran awowin gaba ɗaya duka a mace kake. To in kana so ka ga yanzu sai ka lisa, to a wata kenan, in kai wata to awa nawa kake raye? Ina batar mun fahimta. Kaga ashe mutane sun jima mace ashe ko? Allah ya rufa mana asiri. Sai malai ce wala umra lahu siwa hadaka, mutum bai da wasu shekaru da suka wuce awowin da yake tare da Allah subhanahu wataala. Wa bil jumlati, in ga yance wa bil jumlati, to ana ne a dunkule. Malace fal abdu idza a'rada anillahi, shi bawa idan ya kauda kai game da bin Allah, washtaghala bil ma'asi, yasa ya shagaltu da saban Allah subhanahu wataala, da'at alaihi ayyamu hayatihi, sai kwanakin rayuwarsa su lalace. Idan mutum ya shagaltu da duniya, sabon Allah, kai ya zama to kawai kullun daga kallon balo, in ana isa da balo ku ne, a kallon a tele kuma ku ne, amma ba a taba samun ana wa'azi a ganku a gaba ko kuma ta, to wannan mutum ya lalata rayuwarsa. Sai ka tarar da mutum ya share awa 3 yana kallon minti 80, har a ta ayi kulon me yake cewa 120, 100 minti 120 ka zauna kana kallon katta suna tahiya suna komowa, ba wata riba da ka samu a ciki. To ka san cewa ka lalata rayuwa baki ɗaya. Wannan musiba ce, wannan musiba ce. Ina ma laifin ka ce mun 100 da ka tasbihi ne kake tai. Wallahi mutane na wasa da rayuwa. Shi yasa maza ke cewa akwai wasu ni'imomi guda biyu mutane na wasa da su: as-sihhatu wal farag, lafiya da dama. Dama ce Allah baka kai amfani da ita. Akwai lokacin da kana son kai wani aikin alkhairi ba dama. Allah ya ruba mana asiri. Da kuma malaka cewa idan mutun ya kauda kai game da aikin Allah, kuma ka'ida ce ta Allah, Bahaushe ce duk wanda ke share masallaci zai share kasuwa. Duk wanda yake aikin Allah to sai yayi aikin da ba na Allah ba. In Allah ya ce kai abu kaza, sai ka ki aiwatar da aikin Allah, to za a wai kana aiwatar da aikin da Allah bai saka ba, ko wanda aikin da kuma zunubi za a rubuta maka. Idan aka ce karanta Qur'ani ka ki karantawa, sai ka shagaltu da TikTok. Ko kuma da aikin Allah ne? Kaga ko mutum ya shagaltu da game, sai ga mutum gashi na ya zauna an buɗe sallah ta lido kos ana masa kuwa ciki. Ya da Qur'anin ya buɗa ya karanta zai samu mi, zai samu lada. To ka'ida ce in ka bar abin da Allah ya ce kai, to sai kai abin da Allah bai saka ba. Mun bai ta ko? Malaci allati yajidu ghibba ida'atiha yawma yaqulu, wanda zai da na sani, wanda zai da na sani game da dalilin tozarta da lalatar da wannan rayuwar da yayi a wace rana. Malaci yawma yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, a ranar zai cewa ceto na, da na sani da na aiwatar da aikin kirki wa rayuwata. Malaci duk wanda ya kasa aiwatar da ayyukan alkhairi, aikin da'a da Allah yake so, ya shagaltu da aikin da Allah baya so, ya bata rayuwarsa, kuma zai yi da na sani bata wannan rayuwar a gobe alkiyama, a radda zai ce ya laitani qaddamtu li hayati, ina ma ceto na, da na sani da na aiwatar da aikin kirki wa rayuwata. Allah ce fa yawma idhil la yu'adhibu azabahu ahad, a wannan ranar ba wanda ke yin azaba irin ta Allah subhanahu wataala, wala yuthiqu wathaqahu ahad, kuma babu wanda ke damka irin damkata ta Allah subhanahu wataala. Allah ya kare mu. Malai ke cewa fala yakhlu imma ay yakuna lahu ma'a zalika tatallu'un ila masalihihi dunawiyya wal ukhrawiyya. Dan annabi Adam ba zai fita ba, ba zai gushe ba, ba zai nisanta da akan cewa ba yana tare da yana tsinkayen abin da zai zamanto maslaha gare sa wa duniyarsa ko zuwa alkhairinsa. Ma'ana dan annabi Adam ba zai fita cikin abu guda biyu ba, ko ya kasance yana tsinkayen abin da zai amfane sa a duniya da alkiyama, aula ko kuma ba zai amfane sa ba. Ɗayan biyu ne.
Duk abun da muke yi a rayuwa guda biyu ba za mu ci ciki ba, za mu fita cikin abu guda biyu ba. Ko ya kasance wannan abun amfani gare sa gare mu a duniya da alkiyama, ko ya zama to wannan abun bai da amfani a duniya kuma bai da amfani a gobe alkiyama. To me amfanin kai abun da ba zai amfane ka ba a duniya da alkiyama? Me amfanin sa? Ka zo ka bata lokacinka a wajen orchestra, wajen rawa, wajen kiɗa, wajen sauraron music. Yanzu lalla in ka saurari waƙa, me za ta ƙara ka da shi? Idan mutum ya saurari waƙa, me zai ƙara shi da shi? Idan mutum ya yi zina, me zai ƙara shi da shi? Ban takaici da haushi. Idan mutum ya je ya yi sata, me zai ƙaru da shi? Talaucin ne dai ba za a gushe masa ba, dan ba a kama hanyar yin arzikin ba. Haka ne? Eh, ka taba ganin barawon da ya kuɗi? Babu. Kullun cikin talaucin ake, saboda ba a kama yin hanyar arzikin ba. To haka fa in lam yakun lahu tattalu ila zalika faqad da alaihi umruhu kulluhu. Idan mutum baya tsinkayen abin da zai amfane sa a duniya da alkiyama, to hakika ya lalata rayuwarsa baki ɗaya. Wa zahabat hayatuhu batila, kuma rayuwarsa ta tafi a banza kawai. Ka zo duniya ka ci shinkawar banza, ka je lahira ka sha kashi mai kyau, shikenan kawai. Wa in kana lahu tattalu ila zalika talat alaihi at-tariqu. Malike cewa idan ko ya kasance yana tsinkayen abin da zai amfane sa a duniya da alkiyama, ko talat alaihi at-tariqu bi sabil awaiqi, to sai zamanto hanyar ta tsawaita gare sa dalilin tarnaki da yake samu a hanyoyi, sai zamanto yana samun damuwa cikin abin da yake aiwatarwa. Ma'ana idan har mutum yana aiwatar da abin da yake na sabon Allah subhanahu wataala, sannan kuma yana dubi makomarsa alkiyama da kuma amfanin wannan abun a duniya, to zai zamanto hanyar tana da tsawo gare sa, yana wahala. Sai zamanto tarnaki na rayuwa kullun cikin jarabobin rayuwa, saboda Allah yana musu hannunsa mai sanda dan ya gyara. Wa ta'assarat alaihi asbabul khair, sannan kuma hanyoyin alkhairai sai su yi masa yawa, sai zamanto bai iya zuwa ya saurari alqur'ani, ko ya zamanto a'a shi fa ya halarci alqur'anin ko yana karanta alqur'anin ma, ko ɗalibin ilimi ne, amma sai Allah ya haranta masa buɗe alqur'ani. Kuma ta'assarat alaihi asbabul khair, ko kuma sai da yana zuwa karatu duk sati ana karatu da shi, amma dalilin wani abu da yake na laihi sai Allah subhanahu wataala sai ya hana mashi wannan yin aikin alkhairin, sai zamanto ya ta'assarat alaihi, yana son wannan abu amma baya iya shi. Ko kuma a'a sallar subahin sai ta masa wuya, sai zamanto kullun sai ta waye zai dinga yin sallah. Ko kuma Allah ya jarrabe shi kwana gab da la'asar sai kasa tashi sallah. Kaga an aikin alkhairin ya kunce masa. Ko kuma banta kai hatta aikin da zai ya samu lada irin na biyayya da uwaye da matan ma sai ya rasa. Sai zaman to kullun sallar ana kira shi ba a samun shi. Mamas tana neman su da wani aikin alkhairi, in ya doka zai ce za ta cewa ayi kazan, kuma in aka ce in ta ce ayin zai yi, to sai Allah ya toshe masa wannan hanyar, sai zaman to ana kiransa ba a samu. Wala sai kuna son ta doki, sai rozan ya bace, a ta kiransa ba a samu sa, dalilin sabon Allah subhanahu wataala. Ko kuma ci karatun wannan tajruba ce ba alhayati, duk mutum mai imani to haka tana faruwa da shi. In kai wani laifi sai Allah ya maka uquba dalilin wannan laifin da ka aiwatar. Malik ya cewa bi hasbi inshigalihi bi a'dadiha, gurgudan yadda kake shagaltuwa da sabon da kishiyarta. Wa zalika nuqsanun haqiqi min umrihi, wannan shine kuma abin da ake cewa tawaya mai muni a cikin al'amari. Ba shakka wannan shine abin da ake cewa tawaya a cikin rayuwa. Mutum ya zamanto an hana masa yin aikin alkhairi, yana tarnaki, kana son da kai ake yi, ana zuwa wajen wa'azi da kai, ana zuwa makaranta da kai, ana tafiya wajen ziyarar marar lafiya da kai, ana tafiya sada zumunta da kai, duk wani aikin alkhairi ana yi da kai. To kuma sai ka zamanto kuma kana dubin ka san da ladar, kuma kana dubin makomaka alkiyama, to sai kasance kuma kana wani abu na laifi baka bari ba, to sai Allah ya toshe maka wannan abubuwan na alkhairin da zaka samu ladar yin wancan abun, sai ya zamanto an kuntata maka a rayuwa, sai mutum ya ta jin kunci a rayuwarsa. Ko kun fahimta? Wallahu almusta'an. Mala ce wa sirrul mas'alati, sirrin wannan dai mas'alar, anna umar al-insani, abin da ake cewa shekarun mutum, muddatu hayatihi, shine lokacin da yake rayuwa tare da wa, Tare da Allah yake cikin bin Allah. Wala hayata lahu illa bi iqbalihi ala rabbih, kuma ba rayuwa wa mutum matuƙar ba ya fuskanta ya miƙa al'amarinsa ga Allah subhanahu wataala ba ne. Yanzu fa akwai wanda tun tasowarsa wallahi yana tashi da aikin Allah zai fara, yana falkawa barci zai yi asawaki, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Bai tashi ya zabura kai tsaye, kusan ba sunna bace ka tashi ka zabura ka tashi kawai ka miƙe tsaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tashi daga barci to yana dan zaunawa saman gado, yana saukar da kafafansa, sai ya zauna kakin ya miƙe, sai yayi aswaki sannan ya miƙe sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya sa maka wa'annan ababen a rayuwa, sai zaman to suna sun zaman to amalul layli wal layla gare ka, dare da wuni kana aiwatarwa, kana yi kuma alwala zaka yi, zaka yi shifla tafin ka kai nafila, kana sannan ka wuce masallaci, kuma kana je kana addu'a tafiya masallaci, zaka fito gidan zaka yi addu'a, zaka shiga masallacin zaka yi addu'a, ko baita ana ƙara sallan kuma zaka tsaya kai azkarikin da ake yi, zaka fito masallacin zaka yi addu'a, zaka shiga gidanka zaka yi addu'ar. Ka zo kuma sai Allah ya sanya maka program kin alkhairi wannan lokacin ka bayan sallar su bayan kuma baka yi kuma kwana zaka yi aikin Allah ne ana. Ko kuma ta wanda wannan aikin alkhairi ne ke jayo aikin alkhairi kamar da za mu gani a nan gaba. Malik ya cewa daka wala hayata lahu illa bi iqbalihi ala rabbih, ba rayuwa wa mutum matuƙar ba ya fuskanci Allah subhanahu wataala ba, wattana'um bi hubbihi, kuma ya dinga ni'imtuwa da jin daɗi ta hanyar son Allah subhanahu wataala, wa zikrihi, da kuma yawan ambacin sai zaman to kai jin daɗin ka shine ambaci Allah subhanahu wataala. Yanzu wani jin daɗin sa gaba ɗaya in ya sa Qur'ani wallahi tahiya yake, in yana sauraron makaranta alqur'ani, misali irin ya qurra na duniya, irin su Husari, irin su Shuraim, irin su Minshawi, da sauran makaranta irin su Matrud, da wa kuma irin su Sudais, Shatiri ko malam Shatiri ya san Qur'ani, kana ji sai ka ji wannan Qur'ani ne na duniya. To in ka ji sai ka ji kawai natsuwa, ka ji kamar a fitar jihadi wallahi, sai zuciyar ta natsu. To wani kuma in kana son ka ga natsuwa ce gaba ɗaya, to kawai yana sauraron Ado Gwanja wallahi, sai kaga sai ya wuni da Ado Gwanja cikin ari da ta yana yawo, ko kuma da sai ya wuni da Ado hasbunallahu, kullum yana tashi da sahi waƙa ce, in yana kikin adaidaitan sai waƙa ce, sai ya sauka dare waƙa yake saurari. Kaga wannan a mace yake wallahi, a mace yake. Ta wannan ku lura da kyawu, ku sa hankali da lura, sai zaman to dalilin kidan da yake saurare sai Allah ya toshe masa arzikin sa, sai ya biyo hui a daidaita bai ji ya tahi ba gaba da ba Allah me ya kawo wannan abu da ya cire wannan sautin da Allah zai ji ko ba zai ji ba. Yanzu kaga mun fara fahimta cewa ashe saban Allah yana tauye mutun arzikin sa. Da haka malai cewa ithari mardatihi, da kuma fifita da zaɓi abin da Allah yake so. Mutum ya zama to ya fifita abin da Allah yake so akan duk abin da shi yake so a rayuwa. To wannan ake cewa kana rayuwa abin da ake cewa hakikanin rayuwa. Wanda kuma faslun ne za mu tashi ko muna iya shiga ko mu tsaya mu kwana nan? Mun yi minti 50 na jin, sai mu kwana a nan, wani sati sai mu tashi daga cikin an gano cewa sabon Allah yana jayo dan uwansa, game da aikin alkhairi yana jayo dan uwansa, yin sabon Allah yana jayo wani sabon Allah ka ƙara yin wani, haka yin aikin alkhairi yana jayo wani yin aikin alkhairi. Allah subhanahu wataala ya kare mu da sabon sa. Muna addu'a ta alkhairi wa wannan ƙasar tamu, Allah subhanahu wataala shiga cikin al'amarin mu, kuma subhanahu wataala ya sanya mu wanye lafiya, kuma subhanahu wataala ya datar da mu, Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Allahumma jannibna alfawahish ma alimna minha wa ma lam na'lam. Allahumma habib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa.
واجعلنا من عبادك الراشدين بفضلك وكرمك ومنك يا أكرم الأكرمين ويا أجود المكرمين يا ذا المن والفضل والإحسان. لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، وصل الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.